Shine khalifa. Da ya zama khalifa, sai ya aika ma gwamnansa da yake Madina, wanda yana ƙarƙashin Mu'awiya, ya ce ka kira waɗannan mutane uku ko huɗu, ka kira Abdullahi bin Abbas a keɓance, ka kira Imamul Hussein, Imam Hussein dan Ali bin Abi Talib, ka kira Abdullahi bin Zubair, ka ce su yi mun mubaya'a, su ji tsoron farraka, su ji tsoron raba kan musulmi, ka kira su. Gwamnan Madina, waye gwamnan Madina a lokacin ne? Waye ne ga mana? Waye gwamna na Madina wurin? Shine Walid bin Utuba, shine gwamna. Ya kira su, ya ce ga abin da khalifa Yazid ya ce nema a wurinku, yana neman ku masa mubaya don a samu haɗin kan musulmi, kalma ta zo wuri guda. Imamu Husaini sai ce a'a, sai na je na yi shawara. Dama ce ka gana da su da daddare, kuma wajen da daddare aka gana, ce sai gari ya waye zan baka amsa. Shi ma Abdullahi Zubair ya ce ni ma sai na yi shawara, amma Abdullahi Abbas ce na yi mubaya'a, Abdullahi bin Umar ya ce na yi mubaya'a, saboda haɗuwan kan musulmi. Amma waɗannan mutane biyu da wasu waɗanda ba su shahara ba, ba a san su ba, amma su kan suka ce he washe gari. Washe gari yana wayewa, Imam Hussein da ya haura kuminsa sai Makka, Abdullahi zai da ya haura kuminsa sai Makka, ba amsa, ba amsa. Gwamnan Madina yana ta jiran amsa ya samu ya aika ma Yazidu, ba amsa. Shikenan suka tafi Makka suka yi zaman su. Da suka je Makka suka zauna, to sai zanto Abdullahi Zubair yana son khalifanci, Imamu Hassan Husaini kai, Imamu Husaini yana son shugabanci. To me ya faru? Iraki da suka ji abin da ya faru, sai suka dinga aiko wasiƙu, wasiƙu ɗaruruka, kai wasiƙa dubbai, suna kiran cewan Imamu Husaini ya tafi, za su masa mubaya'a, sun yadda shine khalifansu, ba Yazid bin Muawiya ba. Lokacin da wannan wasiƙu suka yi yawa gare shi, sai yanke shawara ya kamata ya ce. Da ya ce zai je, sai Abdullahi Abbas ya je same shi, ya ce masa kar ka yadda ka ce. Ya ka kawo masa hadisai da manzo Allah yake nuna cewa Iraki tushiyan fitina ce, mutanen nan mayaudara ne, mutanen da a garinsu, a ƙasansu aka kashe babanka Ali bin Abi Talib. A ina kashe shi? A Kufa, a Iraki. Ya ce mutanen da aka kashe babanka a ƙasansu ba su kare shi ba, kuma yau kai ne da su kira ka kaje su maka mubaya, ka yadda ka je? Abdullahi Abbas ya ce kar ka je. Sai ce to dan baiwa Allah zaɓi. Mamu sai ne ya ce dan baiwa Allah zaɓi, ban ki nasihar ka ba, amma dan baiwa Allah zaɓi, dan yi suka. Abdullahi Umar shi ma ya je same shi, ya ce masa Hassan, Hussein, karka je ka, mutanen Iraki mayaudara ne, za su yaudare ka, ka bari in su masoyanka ne su su taso su zo, su su taso su zo, su su taso su zo, amma kai karka je. Abu Sa'id Khudri ya je same shi, ya ce masa Husaini, shin waɗannan mutane da suke ce ka je ka masa mubaya'a, shin suna da shugaba a wurin ko babu? Ya ce suna da shugaba. Waye shugabansu? Ubaidullah bin Ziyad. Ya ce to in suna son ka zo a wurinsu su gama su yaƙi shugabansu, in sun gama da shi, in ba shugaba sai ka je ka. Amma ya za akwai shugaba, akwai gwamna, gwamna na Yazidu ba su fitar da shi ba, yana nan da sojojinsa, yana nan da 'yan sandansa, kuma ka tashi ka je akan da su maka mubaya, kai kana ganin ba yaudara ba ne? Ka yi hatara, ka yi hatara. Duk wasiƙun da suke aiko maka ka yi banza da su, ka aika musu wasiƙa cewa ban ƙi mubayar ku ba, amma kuna so kuma mubaya'a sai kun fitar da shugaban ku da yake kai, gwamnan gurin ku Ubaidullah bin Ziyad. In kun gama da shi to dan zo ni kai nan ma ku zo ku kawo mu mubaya a Makka inda nake. Nan ma ya ce shi sai ya istikhara. Ƙarshe ma abin da ya ce masa, shi ya yi mafarki manzon Allah ne ya umurce shi da wani abu. Sai ce gaya mu wani abu. Ya ce ya yi alkawari ba zai gaya wa kowa a duniya nan ba, yana kuma cikin nan. Ya ce gaya mu abin da kai mafarki. Manzo Allah ne ya ce ka tafi can. Ya ce ni dai ban gaya maka ba, amma na yi mafarki jiya, manzo Allah akwai umarnin da ya mini, na yi alkawari ko ba dan gaya kowa a duniya ba. Shikenan Imam Hussein ya tara iyalan gidansa da 'ya'yansa da komai zai tafi. Abdullahi Abbas ya ji labari sai ya bi shi har wajen Makka, ya ce ina ji maka tsoron in ka mayyace za ka tafi ka bar iyalan gidanka, kar a yi maka kisa irin kisan da aka yi wa Usman bin Affan. Aka zo gidansa aka kashe shi a gaban matansa, a gaban 'ya'yansa. Ya ce ka bar iyalanka, in komai ya daidaita sai ka zo ka ɗebe su. Amma ina, Imam Hussein ya ki, ya ɗauki duk iyalansa da 'ya'yansa duka aka tafi, mutum sama da 20 aka tafi. Har ya yi tafiya kamar na mil 3 ya bar Makka. Abdullahi sai sake bin sai ce masa, Imam Hussein, mutanen nan mutanen Iraki mayaudara ne. Ka zauna garin Makka, ɗakin Allah, ka samu kariya, ka samu tsaro. Duk wanda zai maka mubaya'a ya zo nan ya maka, muna tare da kai. Amma kai ka tashi ka tafi Iraki, kar ka yadda da wannan. Imamu sai na ce a'a, ai na riga na gama kimtsi, na fito ba komawa. Shikenan. Da ya zo yana tafiya yana tafiya, sai ya aika da ɗan uwansa wanda ake ce masa Muslim, ya ce masa ka tafi Iraki ka ce musu gani nan ina tafowa, ina zuwa, zan taso, ka kuma ji min ra'ayinsu, ka zo min da labari. Shikenan sai ta tafi Iraki, tafiya mai nisa. Yana zuwa sai ya sauka gidan wani mutumin Iraki, ya ce masa na zo daga Makka ne da wasiƙa daga wajen Imamu Husaini, cewan kiran da ku mutanen Iraki kuke masa ya zo ku masa mubaya'a, ya amsa kuma yana zuwa. Wannan mutumin yana tashi sai gidan gwamnan Iraki, waye mai suna Ubaidullah bin Ziyad, ya ce masa to fa Imam Husaini ga wanda ya turo, ya zo ya nema masa mubaya'a. Ya ce haka ne? Ya ce to shi sai ya tura sojoji, ya ce aje a kewa inda yake a kamo shi. Aka je aka fito da shi. Ya zo ya ce masa kai ne shugaban raba kan al'umma? Kai ne aka turo ka raba kan al'umma, a kawo fitina, a kawo yaƙin basasa, bayan muna da khalifa guda Yazidu? Kai ne aka turo ka ka zama shugaban raba kan al'umma? Nan take sa daga sama aka turo shi ya gutsu ya mutu. Da ma ya faɗo har waƙo ya yi wata magana ke ce kai, da Imamu Husaini ya san halin da nake ciki, da mai saƙon da zai kai masa da bai zo ba, da ya san abin da ya faru da ni, da ya san halin da mutanen Iraki suke ciki, da bai zo ba. Ya ce amma bai sani ba, bai sani ba. Aka kashe shi. Shi yana ta tafowa, yana ta tafowa, yana ganin a hanya da su haɗu da Muslim. Ina labari bai ishe shi ba. Da iyalan gidansa, a kwanan a tashi a nan, a kwana nan a tashi a nan, a kwana nan a tashi, ana ta tafowa a kama hanyar Iraki, tafiya mai nisa da ayari, mata da maza, ahlul baiti, yan uwansa duk aka ɗebo su. Allah da ikonsa,